Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun wani lafiya cikin shirin mu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji 'yan sandan Isra'ila sun kaddamar da bincike kan yadda an ka yi amfani da harbi wato domin tarwatsa masu zanga-zanga. A Isra'ila kuma harbe wani limamin masallaci a arewacin ƙasar da Laraba suka fi yawa. A Najeriya kuma an yi jana'izar wasu mutum bakwai da 'yan bindiga suka halaka yayin da suke sallar isha'i a jihar Kaduna.
To yanzu halin da ake ciki dai, mun je an yi jana'izar su kamar yadda shari'a ta musulunci ta sanada. Mun je an yi jana'izar wannan mutane mutum bakwai, mutum shida ne 'yan garin, amma dai ɗaya ya zo wucewa ne abin ya faru da shi. An je an yi jana'izar sai kuma muna nan muna gaban zaman kotu.
To a Nijar dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da kasancewar sojojin Faransa a ƙasar a ci gaba da gangamin nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. To muna kuma ɗauke da filin amsoshin takardunku da kuma gane mini hanya, amma da farko sai na fara da labaran duniya. 'Yan sanda Isra'ila sun kaddamar da bincike kan harbin da jami'an ƙasar suka yi a lokacin arangama da 'yanci rani masu neman mafaka 'yan Eritrea. Lamarin da wato ya kai ga raunata kusan mutum 150. Galibinsu sun samu rauni na harbin bindiga kuma suna cikin mawuyacin hali. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ce karon farko kenan da aka yi amfani da harsashi wajen tarwatsa masu zanga-zanga a Isra'ila.
Local residents say the streets of central Tel Aviv.
Wakilar BBC ta ce mazauna yankin sun ce titunan tsakiyar Tel Aviv sun kasance kamar wani fagen yaƙi inda jirgi mai saukar ungulu ke shawagi, 'yan sanda kuma sun harba hayaki mai sa kwalla da harba wato harsashi. Masu bincike kuma yanzu suna tattara hujjoji daga abin da ya faru domin tabbatar da ko jami'an ƙasar sun keta doka. A Isra'ila an harbe wani limamin masallaci a arewacin ƙasar da Laraba suka fi yawa. Wasu 'yan bindiga ne da ba a tantance ba suka harbe Sheikh Sami Abdul Latif, limami na masallacin Quba, harbi na biyu kuma da aka samu ƙasa da sa'a 24 a yankin. A ranar Juma'a dai an kashe wasu matasa yayin da suke cikin mota. Laraba tsiraru a Isra'ila sun daɗe suna fuskantar ƙalubale na talauci da kyama da tashin hankali da kuma yin watsi da lamuransu. Gwamnatin Isra'ila dai mai tsananin kishin Yahuda ta sha alwashin kawo ƙarshen tashin hankali, amma tun hawan gwamnatin lamarin sai ƙara ƙamari yake. Wata kotu a Ukraine ta bayar da umarnin a tsare attajirin ƙasar Ihor Kolomoisky na tsawon watanni 2 tare da tayin dala miliyan 13 na beli kafin sakinsa.
Ihor Kolomoisky has been under investigation for some time. Now he's
Wakilin BBC ya ce an daɗe ana binciken Ihor Kolomoisky kuma yanzu an tuhume shi a hukunci a wato da alaƙa da laifin zamba da karkatar da kuɗaɗe. Hukumomi dai yana zargin Mr. Kolomoisky da fitar da kuɗi dala miliyan 14 zuwa ƙasashen waje cikin shekaru 7 ta hanyar amfani da bankunan da yake da ikonsu. Masu fafutukar yaƙi da rashawa na Ukraine sun nuna cewa shugaba Zelensky na ƙoƙarin ƙarfafa ikonsa ta hanyar amfani da hukumar da aka kafa domin yaƙi da cin hanci da rashawa. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Dubban mutane ne a Nijar suka gudanar da zanga-zangar adawa da kasancewa sojojin Faransa a ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun haɗa gangami a wani sansanin Faransa a Yamai a wani mataki na nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki. Sojojin sun zargi Faransa da yi wa ƙasar katsalandan kan yadda ƙasar ta fito ƙarara tana goyon bayan shugaba Bazoum da sojojin suka hamɓarar. 'Yan Nijar sun yi zanga-zangar riƙe da tuta da kuma saƙon da ke cewa sojojin Faransa su fice daga ƙasarsu. To ɗan ƙwallon da ya fara lashe kyautar gwarzon Afirka a 1970, ɗan wasan Mali Salif Keita ya rasu. Ya rasu yana da shekara 76. Keita ya yi suna ne a ƙungiyar Saint Etienne ta Faransa inda ya lashe kofuna uku a jere na lig ɗin ƙasar. Kuma ya taimaka wa ƙasarsa zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin Afirka 1972. Keita kuma ya taka leda a Faransa da Spain da Portugal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To Madalla, bari mu soma da wannan rahoto inda a Najeriya yau aka yi jana'izar wasu mutum bakwai da 'yan bindiga suka halaka yayin da suke sallar isha'i a masallaci a daren jiya a garin Saya-Saya, wato na yankin ƙaramar hukumar Ikara ta jihar Kaduna. Lamarin dai ya haɗa da limamin masallacin da na'ibinsa. Yanzu dai ba a kai ga tantance waɗanda suka kai harin ba, amma rundunar reshen jihar, wato 'yan sandan Najeriya ta jihar, wadda ta tabbatar da aukuwar lamarin, ta ce an tura jami'an tsaro yankin dangane da haka. Wannan mutumin na garin, wato wanda ba ya so a faɗi sunansa ba, ya yi wa Abdulsalam Ahmad ƙarin bayani.
To yanzu halin da ake ciki dai mun je an yi jana'izar su kamar yadda shari'a ta musulunci ta sanada, mun je an yi jana'izar wannan mutane mutum bakwai, mutum shida ne yan garin, amma dai ɗaya ya zo wucewa ne abin ya faru da shi. An je an yi jana'izar su, sai kuma muna nan muna kamar zaman kotu.
To ya wannan al'amari ya auku?
To wannan al'amari da gaskiya ya afku ne misalin ƙarfe 7:50 na dare da sallah, ana sallar isha. Muna cikin sallar isha mun yi raka uku, saboda haka mun tashi muna kawo muna cika sau ɗaya, sai mutane uku sun shigo masallaci ta ɓangaren arewa, suna zuwa mutum biyu su shiga, ɗaya yana waje. Suna zuwa babu wani tambaya ko wani abu na kawai wuta su gudu sai bindigogi a cikin masallaci, su kashe mutum huɗu, su zo su kashe mutum ɗaya a waje, mutum biyar kenan ko. Saboda haka sai wani mai mota shi ma kuma ya zo ya wuce, su mai magana ban dai fahimci ya bai abin ya ba ne kawai da ƙarshe su shi ma su buɗe mai wuta, shi ma su kashe shi a ƙarshe gurin. Sai aka shiga wani haske, shi ma su je gurin guje na ma su kashe mutum ɗaya, shi ne na mutum bakwai.
To suwa kuke zargi da kawo wannan hari?
To wallahi mu ba za mu iya cewa muna zargin wani ba, sakamakon mutane ne sun zo sun rufe fuskar su, ƙarshe da suke tambaya ina wani bafulatani da yake shugaban ƙungiyar sa kai. Saboda haka sai ga ina masu shige. Saboda haka ba ma zargin wani kalin yare ko wata kabila ta daban.
To dama kuna da wani takon saƙa da wasu mutane ko kuma wata matsalar tsaro a garin naku?
Ba mu da wannan koda, ba mu da matsala na tsaro, ba mu kuma da matsala da mutane ko wata kabila ko wani yare babu, ko ta addini babu koda. Kiristocin mu muke yanki suke yankin mu muna zaune su lafiya. Haka makiyayan mu haka wannan kowa muna zaune lafiya.
To me kuke jin yasa aka kawo wannan hari?
Ka san idan abu ya faru irin wannan zaka yi samun rabuwar hankula da yawa. Akwai wanda suke tunani akwai wani bafulatani, wani shugaban yan sa kai, shi wanda suke tambaya kenan cewa ina wani, sadaka ana tunanin su kama hari.
Wani mutumin garin Saya-Saya kenan na yankin ƙaramar hukumar Ikara ta jihar Kaduna. To yayin da muka tuntuɓi mai magana da yan rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar, ASP Mansur Hassan, ya ce an halaka akalla mutum biyar, wasu mutum biyu kuma sun ji rauni sakamakon harin. Shi ma kuma ya nuna cewa ana zargin maharan sun biyo sawun wani shugaban 'yan banga ne wanda yana cikin mutanen da suka kashe a masallacin. Jami'an sandan ya ce tuni an tura ƙarin jami'an tsaro a yankin. To yanzu kuma ga Muhammad Annur Muhammad a da filin amsoshin takardunku.
To jama'a, barkamu da saduwa a wannan lokaci. A filin na wannan makon za mu fara ne da tambayar da muka samu daga Adam Yusuf Valantiya daga Kano, wanda ke son a yi masa bayani game da taken nan na gasar ƙwallon kafa ta kofin zakarun Turai. To domin jin bayani akan wannan take, na gayyato abokin aiki Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wannan take ne wanda yake tare da ɗimbin tarihi, kuma gaskiya an daɗe ana jin shi, musamman ma a gasar cin kofin zakarun Turai. Wannan waƙa dai ko take da ake magana ya samu asali ne a shekarar ta 1991.
To.
Lokacin da hukumar, wato ita UEFA kenan, wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai, ta umarci wata abokiyar cinikanta na masu gidan talabijin da su nemo masu yadda za a yi a haɓaka sabbin hanyoyin da za a tallata gasan cin kofin zakarun Turan.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai. Haka.
Yawwa, saboda ana so a yi mata garan bawul a canza mata suna. To abin da ya sa ma aka canza mata suna kenan zuwa ainihin wato Champions League.
Eh, zaga. Saboda akwai a lokacin ana fama da matsaloli na rikicin 'yan kallo da ake kira hooliganism, wato a filin wasanni haka.
Ƙwarai da gaske. Hooliganism.
To ana so a daidaita al'amura, a sa wa mutane shauƙin wasa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Hakika, so ana so a mata gyaran fuska saboda a cika canza mata suna, aka canza mata take, aka kuma canza mata tambari. Shi wannan tambarin da ake amfani da shi yanzu na ƙwallon ƙafa da ake gani wanda akwai taurari a jikinsa, shi ma a lokacin aka yi. To ainihin mafarin inda waƙan ta fara bullowa kenan.
To, a wace shekara kenan?
To wannan an fara wannan bayanin a 1991.
To.
Amma ainihin taken ba a rubuta sai 1992. Shine wani mawaƙin Birtaniya mai suna Tony Britton Shine ya rubuta wannan taken a 1992.
Wato Ibrahim, ni ma daga ɗan abin da na gani na wannan take na gasar zakarun Turai shine shi wannan mawaƙi da ka ambaci sunansa Britain ya ɗauko wato ko kuma ya kwafo ne daga wata waƙa da aka san wani fitaccen mawaƙi wato George Frederick Handel ya yi, wanda ana kiran wannan taken Zadok the Priest. Wato take ne da ake lokacin da za a naɗa 'yan gidan sarautar Birtaniya.
Tattaunawa da aka yi da shi, wato shi Britain kenan, ya yi bayanin cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai ita ke mallakan waƙan, amma duk lokacin da aka yi amfani da taken akwai kuɗaɗe da ake biyan sa.
Ake bashi, ana bashi wani kamasho.
Ana biyan shi kamasho, yawwa, ana biyan shi kamasho. Kuma ka san aka yi waƙa ana amfani da taken a filin wasa kafin a fara wasa, a talabijin ana amfani da shi, sannan kuma bayan wasan ma haka aka yi amfani.
To wani abu da ba mu magana ba shine shi wannan take, na san dai ce ba Ingilishi ne kaɗai ba, kamar waɗanne yaruka ne?
Eh, ba Ingilishi ba ne kaɗai kamar yadda ka yi bayani.
Dan za ka ji wasu kalmomin kana fahimtar su, wasu kuma sai ka ji an ɓatar da kai ba ka jin Ingilishi.
Kwarai da gaske, shi yasa zaka ga da wuya ka samu wanda zai iya rera maka taken daga farko har ƙarshe, saboda yaruka guda uku ne aka yi amfani da su. Wato da ainihin Ingilishi da kuma Jamusanci da Faransanci, su ne aka yi amfani da su aka yi wannan taken.
To na san dai wasu za su ce me yasa ba a sa harshen Sifaniyanci da Italiya da sauran yaruka ba.
Eh, to ka san akwai maganganu da dama akan wannan lamari. Eh, amma bayanin da aka fi tsayawa akai shi ne, ka san shi Turanci shine aka fi amfani da shi, wato Ingilishi, eh, ƙwarai da gaske shine aka fi amfani da shi a nahiyar Turai, kuma ana ɗaukansa a matsayin harshe ne na kasuwanci da diplomasiya a duniya ma baki ɗaya. Yawwa, so shi kuma Faransanci shine harshe na biyu wanda ake amfani da shi a nahiyar Turai, kuma shi ma Jamusanci harshe ne da aka fi amfani da shi wato a cikin tarayyar Turai.
Tarayyar Turai, wato don haka su ne waɗannan harsuna su ne manyan harsuna
Manyan harsuna na hukuma da ake amfani da su.
Ƙwallon ƙafa ta UEFA.
Amma kuma duk da yake harshen Sifaniya da na Italiyanci su ma duka harsuna ne na hukuma na ƙasashe da yawa da suke wato Turai. Eh, amma ba a yi la'akari da su a matsayin harsunan hukuma na ƙungiyar hukumar ƙwallon ƙafa ba.
Ita UEFA.
Na UEFA, eh, duk da ana amfani da su a ƙungiyar tarayyar Turai, amma ita hukumar UEFA ba ta ɗauki waɗannan yarukan a matsayin harsuna na hukuma ba. Na, eh, to shi yasa aka amfani da waɗannan yarukan.
To Ibrahim, kar mu azarbaɓi, me wannan waƙa ma a taƙaice dai take cewa ne tukunna?
To wannan waƙa dai dama ita kaman ana ma 'yan wasan ne kirari.
Wato ana
saboda yawwa, a tsima su kafin wasa.
Kamar 'yan dambe ko kuma 'yan kokawa haka.
Kwarai da gaske, ana musu kaman kirari ne haka, ana musu, ana tsima su kafin a buga
Ai na tuna ma da abin da Zinedine Zidane ya ce, wato idan za a yi wannan wasa, idan suna cikin fili, shi idan yana cikin fili, idan ya ji an sa wannan wato take, an sa wannan waƙa, shi ji yake kamar ana wani tsima shi, ana mishi wani gangi haka, kamar a ce kamar yadda ake wa wani zakaran 'yan dambe.
Dambe,
Haka yake ji kamar an tsima shi.
To ƙwarai da gaske.
To Ibrahim, duk da dai cewa wannan take yana ƙunshe ne da harsuna uku, a layi na farko ko suɗira ta farko ita ce D Master, D Bestin. Kamar idan muka fassara da idan muka juya da Ingilishi, the master, sannan kuma the best. A layi na gaba kuma sai na Faransanci. Ni dai bana jin Faransanci, kana ɗan ji?
Ana dai lallabawa.
To me layi na gaba yake cewa?
Grande Equipe.
To me kenan?
Eh, wato yawwa, manyan ƙungiyoyi kenan na ƙwallon ƙafa. Sannan kuma sai daga ƙarshe sai aka sa Ingilishi.
sai kuma layi na gaba wanda ni da kai kowa ya sani Ingilishi ne.
wanda kowa ma yake ji kenan, shine ake cewa the champions.
The champions, wato zakaru.
Kwarai da gaske, shine kirarin da ake na ƙarshe da the champions wanda kowa yake ji.
A wannan amshi na wannan
Na wannan waƙa, ƙwarai da gaske.
To Ibrahim, mai wannan tambaya ya ce yana so ya ji da Allah wai me waƙar ta ƙunsa.
To kamar yadda dai muka yi bayani dama daga farko, wannan waƙa kamar kirari ne, kamar tsimi ne ake ma 'yan wasa. To ba wai 'yan wasan kaɗai ba ne ake ma wannan kirarin ba, har da ƙungiyoyin da 'yan wasan suke wakilta da kuma ita gasar ita kanta.
Gasar.
Eh, ita kanta gasar. Saboda in zamu je a turance muka karanta shi Daga layin farko, eh, akan ce they are the best teams ke, saboda dama ana zaɓo su ne zakarun ƙungiyoyi daban-daban na ƙasashe daban-daban suke bugawa.
Daga layin farko.
So aka ce they are the best teams, sannan kuma aka ce the main event, ita gasan ita kanta ake ana mata kirari. So ba wai 'yan wasan ba ne kaɗai ake zuzutawa ba, har da gasan ita kanta da kuma ƙungiyoyin da waɗannan 'yan ƙwallon ƙafa su.
Sai kuma tambayar Aliyu Muhammad S. Fulani Maradawa daga jihar Zamfara, Najeriya, wanda yake son bayani kan yadda masana ke hasashen samun ruwan sama ko akasin haka. To domin jin wannan ta waya na tuntubi Malam Suleiman Yuguda Ladan, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic.
Hasashen ruwan sama abu ne wanda yake ɗaukar lokaci, kuma ba wai lokaci guda ake yin shi ba. Na ɗaya, akwai ƙididdiga da ake ɗauka kusan kullum lokacin damina, ruwan da aka yi. Za ga wasu garuruwa ko wuri in na noma ne suna da waɗannan wurare, ko kuma airport haka, tashar jirgi, suna da wurare inda suke ɗaukar wannan bayanai. So wannan bayanai kuma banda su, sannan akwai kamar na'urar kwamfuta da ake amfani da ita wadda ake dibawa cewa kamar iska da ke tashi, wanda a turance ake ce ma water vapor, iska da ke tashi wanda ke iya ruwa guda nawa ne ake samu a cikin sararin samaniya. Sannan kuma ana diba cewa akwai kamar balan-balan da ake tadawa, ita za ta tashi sama ne sai ta je wurin gizagizai sai ta samo bayanai. Sannan kuma akwai kamar hotuna da ake ɗauka ta hanyar tauraron ɗan adam. So waɗannan in aka tattara su, akwai kama ɗan jadawali da za a diba. Wannan jadawali shi zai ba da cewa ko za a samu ruwa ko ba za a samu ba. A yawanci wasu ƙasashe manya suna amfani da shi tauraron ɗan adam, tunda shi tauraron ɗan adam ana halba shi ne sama, kuma duk ruwan da ake yi a nan a duniya yana ga clouds ne. Yawa, yana ga haddar yau gajimari.
Gajimare.
To a nan yake. Idan kana nan ƙasa za ga shi wannan gajimari ko hadari kamar yana nesa ne, amma ba wani nesa yake ba. Duk mai hawa jirgin sama, in za ka ga shi jirgi yana tashi, sai ka ga waɗannan shi gajimarin ya dawo ƙasa ƙasa. So wannan gajimarin shi ke yin ruwa. To shi kuma wannan tauraron na adam yana can saman wannan gajimarin. So wannan tauraron ɗan adam ɗin shi ke dibawa ya gane cewa ina ne za a yi ruwa. Shi wannan shi ne ake amfani da shi a manyan ƙasashe. To kun banda haka, su waɗannan manyan ƙasashe sun san muna da matsala a irin ta kamar rashin kayan aiki da rashin fasaha. Shi yasa suke taimaka mu. Akwai ƙungiya wadda a turanci ake cewa World Meteorological Organization. Ƙungiya ce ta duniya ta masu hasashe, masu diba yanayi na yanzu. So ita ma tana taimakawa. Najeriya ma tana cikin members na wannan organization. So su kansu suna taimaka ma waɗannan ƙasashe irin namu yadda za a samu wannan hasashe. Saboda haka shi wannan tauraron ɗan adam yana cikin abubuwan da ke ƙara taimaka ma ƙasashe masu tasowa. To amma ita sararin samaniya guda ɗaya ce muke amfani da ita. Kuma yanzu gashi ana magana kamar canjin yanayi wanda ya shahi duniya gaba ɗaya. So saboda wannan abun ne shi yasa suke taimaka ma irin ƙasashenmu yadda mu ma za mu gane cewa ga matsalar da za a samu, kuma ga yadda za mu zo kila mu magance ta.
To wannan yana nuna cewa kenan su ƙasashe masu tasowa haka kenan wato sun dogara ne ga manyan ƙasashe wajen samun bayanan kenan?
Ai ba sun dogara kacokan ba, su ma suna da nasu 'yan na'urorin. Kamar nan Najeriya muna da Nigerian Meteorological Agency, kuma ce wanda ke haskawa su gani sannan su ba da irin waɗannan bayanan. So duk inda ta ga wasu abubuwa sun kakare mata, shine sai ta tuntuɓi wancan babban ƙungiya da na ce mata ta duniya.
Ƙasashe irin su Najeriya kenan za a ce suna da wannan tauraron ɗan adam ko ba su da shi?
Akwai wanda Najeriya ta halba wasu shekaru da suka wuce, amma bayanan da muke samu kamar yawo ƙasa. Saboda shi wannan tauraron ɗan adam ka halba shi kuma ka bar shi ya daɗe yana cin kuɗi sosai. Da kuma mun san yawancin ƙasashenmu suna da matsalar kuɗi. Shi yasa suke neman taimako ga wajajen ƙasashe masu kuɗi wanda su ba su da wannan matsaloli da muke da su na ruwan sha, na abinci, na yunwa. Amma ko su kansu za ka lura sai ana samun ambaliya. So kaga shi zai nuna maka cewa su ma suna yin hasashen, amma ba za a ce 100% an samu yanayin da ake so. Kusan kana iya kashi 70 ko 80 yana iya zama gaskiya. Shi sa ake samun hasashe.
To jama'a, ƙarshen filin kenan a wannan makon. Muhammad Annur Muhammad nake mana fatan alheri.
To madalla, gaishe ka Muhammad Annur. Yanzu kuma wato ƙarfe 9 ne wato saura minti 11 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu sai filin Gane Mini Hanya. To, ministan harkokin wajen Najeriya ya ce ƙungiyar ECOWAS ta damu da jan kafar da ake yi kan batun juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar da yunkurin mayar da ƙasar kan mulkin demokuraɗiyya. Ambasada Yusuf Tuggar ya ce har yanzu ƙungiyar ta ECOWAS na nan kan bakarta na wato amfani da ƙarfi wajen mayar da shugaba Bazoum kan mulki. Sai dai hakan baya nufin cewa za a yi yaƙi. Yusuf ya kasai ya fara da tambayar Ambasada Yusuf Tuggar kan inda aka kwana a ƙoƙarin shawo kan matsalar.
Ana samun ci gaba, kasan wato abu ne wanda wato shi harka na diplomasiya da dama yakan ɗau lokaci. To amma kuma ita ƙungiyar ECOWAS dama ta ce za ta yi iya ƙoƙarinta dangane da shawo kan lamarin. Amma kuma abu ne wanda bai kamata a bari a ta jan ƙafa ba domin a ga cewa wai ko shikenan yanayin ba zai canza ba. Don haka dole sai an yi la'akari da wannan, ba abu ne wanda za a yi ta jira ba.
Ana ƙoƙari tuni ita ECOWAS ta umarci dakaranta na kota kwana su zama cikin shiri. Shin akwai wani wa'adi da ECOWAS ta ɗauka cewa idan dai magana tattaunawa wannan ko diplomasiya ba ta kai ga cimma nasara ba, za a ce waɗannan sojojin a ce su kuma su je su fara aiki da amfani da ƙarfi kenan?
Eto, ai ka san ECOWAS dama ta ce za ta ba da lokaci domin su wanda suka yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar su haƙura, su bari ya ci gaba da mulkinsa tunda shine zaɓaɓɓe. Za ta yi duba kuma duk hanyoyin da ta ga wannan zai yiwu. A cikin ma kuma bata cire amfani da ƙarfi ba. Saboda haka ba wai amfani da ƙarfin shine abu na farko ba da za a yi. Za a ci gaba. To amma kuma harka ce ta shugabannin ƙasashe a kusan su 14, 15 da suka haɗu suka yi shawara a tsakaninsu ƙasashe. Saboda haka abu ne wanda su za su sake dubawa su ba da umarni in har an ga diplomasiya
ba ta aiki ba.
Ba ta aiki ba.
Shi ne kamar akwai wani wa'adi watakila da za a ce tunda an daɗe yanzu ana ɗan maganganun nan ana tattaunawa, har yanzu kusan ba a ji wani abu takamaimai an ga wakilan ECOWAS su shugabannin da kuma su jagororin Nijar sun zauna ba, kamar akwai wani wa'adi takamaimai a ce nan da wata kaza ko nan da mako kaza?
An wa'adi an riga an ba da shi ya wuce, amma ai abu ne da ake so a samo bakin zaren cikin lumana. Saboda haka abu ne wanda abubuwa da dama suna faruwa kuma ana la'akari da zaman lafiya, shi yasa kaga ba da wasu matakai ba.
Da kika batun shugaban kasa ko da aka tumɓuke Bazoum Muhammad, ita ECOWAS suna cewa sai an mai da shi, amma kwanan nan zuwan da sojan Abdulsalam suka yi na baya bayan nan, su shugabannin sojoji sun ce ba zancen dawo da shi Bazoum Muhammad. Ya ECOWAS saji da wannan?
To shine dai zababben shugaban kasa, kuma kaga garkuwa aka yi da shi, saboda haka ba magana ne na cewa shugaban kasan da ya wuce ba.
To ita ECOWAS ta haƙura kenan ba za a da shi ba, tunda su sun ce ba zancen dawo da shi Bazoum Muhammad.
ECOWAS tana nan kan bakatta, kamar yadda ita kanta ƙasar Nijar ɗin ita ma ta sa hannu a wannan yarjejeniya da ƙasashen ECOWAS suka yi, sashe na 4 da sashe na 58. An rubuta kamar yadda ake cewa a larabce, ko a addinance, faktubuhu, an rubuta. Shi shugaban ECOWAS, shugaba Bola Ahmed Tinubu, ba wani abu ya ce ba, cewa ya ai wata wasau bil haq wata wasau bil sabr. A bi diddigin abu, a tsaye da gaskiya tukuna kafin a fara zancen yafiya da sulhu da makamantansu.
A kwanan nan ƙasar Algeria ta fara ɗaukan wani mataki na ƙoƙarin shigowa tsakani domin ta sulhunta, ta sasanta tsakanin ɓangarorin ECOWAS da kuma ita su shugabannin da suka juyin mulki na Nijar. Har ma babban jami'in gwamnatin Algeria ya zo ya gana da kai, kuma sun ba da shawara cewa wato a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta wata 6 ƙarƙashin farar hula. Ya ku karɓi wannan shawara?
To ni dai a zuwa da ya yi bai mun maganan zancen gwamnatin riƙon ƙwarya ba. Ya zo mun gana da shi a ofis, mun je gidana mun ci abinci, ya kuma mun bayanin cewa sun yi tir Da wannan garkuwa da aka yi da shugaban zababben shugaban ƙasan Nijar, sannan kuma su mutanen gwamnatin, mutanen sojojin da suka yi garkuwan da shi sun nemi su tura tawaga ta je Algeria, sun ki su gansu, sun ce musu su yi zaman su. Amma su ma kamar yadda ECOWAS take ƙoƙarin samun yadda za a yi a kawo ƙarshen lamarin ba tare da wani tashin hankali ba a cikin lumana, su ma irin yunkurin da suke kenan.
Har yanzu ba wani mataki, ba wata matsala da aka cimma ko nasara da aka cimma dangane da wannan yunkuri da Algeria take yi kenan.
Ana nan ana ƙoƙari, tunda diplomasiya dama abu ne ba na kwana ɗaya ba, ba na kwana biyu ba, za a ci gaba da ƙoƙari. Amma ECOWAS dai ta tsaida magana kamar yadda suka yi amfani da ƙarfi suka yi garkuwa da shi, haka ita ma ECOWAS tana da dama a bisa ga yarjejeniyan da ƙasashen ECOWAS suka yi, su ma su yi amfani da ƙarfi a dawo da gwamnatin yadda take a da.
Kwana.
Amma ma'anan dawo da a yi amfani da ƙarfi ba maganan wai shikenan za a zo a shiga ko yaƙi ko wani ba wanda yake magana. Shi yasa wato abin yake ba mu mamaki idan mutane suka shiga kafofin yada labarai suna maganan yaƙi, ba wanda yake zancen yaƙi.
Wato wata dabara za a yi.
Muna zancen muna Eto wannan kuma dai sai dai a jira a gani. Mu mutanen Nijar 'yan uwanmu ne, babu bambanci tsakanin mutanen arewacin Najeriya da mutanen Nijar. Saboda haka babu zancen yaƙi a tsakaninmu.
Da yake kayi maganar al'ummar Najeriya da Nijar, shugabannin da suka juyin mulki sun roƙi cewa a buɗe hanya saboda an katse musu wuta, kuma sannan ba a shigar da abinci da magunguna. Sun nemi a yi wannan saboda wata talaka suna shan wahala. Ya ECOWAS suka karɓi wannan sakamakon ko wannan saƙon?
Eto wannan abu ne da ake nan ana dubawa don ba a san kuma ko wata hikima ce ake so a bi ba, don kaga su kansu akwai ɗan shugaban ƙasan wanda yaro ne ɗan makaranta, shi ma yana nan yana cikin mutanen da aka yi garkuwa da shi da shi da iyalansa. Don haka kamar yadda ake maganan cewa ya kamata a tausaya, to su ma ya kamata a ce sun tausaya, sun yi la'akari da irin halin da suka sa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda al'ummar Nijar ne suka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa.
Kwanakin baya an rawaito cewa su jagoran da suka wannan juyin mulkin sun ba da umarni ga wasu jakadun wasu ƙasashe su bar ƙasar, su bar Nijar. An ce hadda wasu rahotanni sun ce ma hadda Najeriya. Kamar wani ƙarin bayani za ka yi akan wannan?
A to mu da a sanin mu jakadan mu yana nan daram-dam, ba a ce masa ya bar Nijar ba, kuma har yanzu shine jakadan Najeriya a Nijar, yana nan yana aikinsa.
Gabanin juyin mulkin da aka yi a Nijar, an yi juyin mulki a wasu ƙasashe na Afirka ta yamma, misali kamar su Burkina Faso, su Mali, duk sojoji ne suke yin mulki. Amma ba ga ECOWAS ta damu sosai kamar yadda ta damu akan batun Nijar ba. Me bambanta Nijar da sauran waɗancan ƙasashe?
To bambanci shine na farko dai tukuna shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shine shugaban ECOWAS ba a lokacin da aka yi wancan. Bayan an rantsar da shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ya yi jawabi bayan an zaɓe shi a matsayin shugaban ECOWAS, ya ce lallai dole ne a ɗau matakai a kan juye-juyen mulki da ake yi. Kuma kaga matsalan ma shine in aka yi juyin mulkin ba wai shikenan an zauna lafiya fa. Kusan in ka duba abin da ya faru a Mali da Burkina Faso, bayan an yi juyin mulki aka sake zuwa wasu sojojin suka sake yin juyin mulki. Saboda haka shi yasa ya ɗau wannan matakin da yarda da kuma goyon bayan sauran ƙasashen ECOWAS.
Wasu na ganin cewa wannan abin da kuke yi, ECOWAS take yi, ba dan kanta take ba, kamar matsin lamba ne daga wasu ƙasashen Turawan yamma da su ba su son shugabannin nan na Nijar. Shi yasa kuke ta wannan abubuwan, ba dan kanku kuke yi ba.
Eh to wannan zai ce kamar yadda kuke faɗa a BBC, labarin ƙanzon kurege ne da yarfe, saboda ai Najeriya babu wanda ya san tarihi da zai duba ya ce wai Turawa suna bata, suna iko da ita ko kuma suna mata umarni tana ɗauka. Mu ne a lokacin ake kira Nigeria and the frontline countries, wato Nigeria da sauran ƙasashen da suke sahun gaba na yaƙi da Turawan mulkin mallaka.
Ministan harkokin wajen Najeriya kenan, Ambasada Yusuf Tuggar. Kuma duka ƙarshen shirin kenan, ni Awwal Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.